إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 28 ga watan Jumada al-Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya da 30 watan 12 shekara ta 2024 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan masallaci cikin wannan littafi Al-Madkhal fi Tarihi Sunna na al-Ustaz Dr. Hani Ahmad Faqih hafizahullah, wanda wannan karatu shine karatu na 59 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafin. A karatunmu da ya gabata muna cikin mabhath da malin yake bayani akan hidima da aka yi ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙarni na uku har zuwa yau, wanda mun tsaya akan bayani da yake akan wani nau'i da malamai suka yi, suka wallafa littafai a ciki wajen hidima da suka yi ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine kutubun nasikh wal mansukh, wanda yake cewa al-khamisu ashar, na 15, ya ce daga cikin hidima da suka yi ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai littafai da aka wallafa ta fannin sanin nassosi na shari'a wanda aka shafe hukuncinsu da kuma nassin da ya shafe hukuncin. Malamai sun yi bayani akan waɗannan nassosi, sun kuma rubuta littafai a kai, ba don kuma saboda fa'idodi da yake tattare da wannan mai yawa. Shine malam yake cewa kutubun nasikh wal mansukh hiya kutub tu'na bi jam'i al ahadith al muta'arida allati la yumkinu at-tawfiq bainaha. Malam yake cewa su littafan da aka rubuta an-nasikh wal mansukh, ya ce su ne littafai waɗanda suka ba da kulawa wajen tara hadisai waɗanda suke masu ta'arudi a fili, wato masu nuna cin karo, kamar hadisan suna cin karo a fili, kamar ɗaya yana cin karo da ɗaya, ɗaya yana warware ɗaya, allati la yumkinu at-tawfiqu bainaha. Amma irin hadisan da suka kasance ba za a iya jam'i tsakaninsu ba, a daidaita su a yi aiki da hadisai duka guda biyun ko hadisai da yawa. Yace fa yuhkam ala ba'dha bi annahu nasikh, sai a yi hukunci akan cewa wasu daga cikinsu an shafe hukuncin, wato wanda ya zama ba za a iya jam'i tsakaninsu a yi aiki da hadisan ba. Amma idan za a iya jam'i tsakanin waɗannan hadisan har a yi aiki da su, to wannan ya zama mukhtaliful hadith, wanda a baya mun yi bayani akan wannan nau'i na mukhtaliful hadith, waɗanda su ne hadisai ingantattu wanda ake rawaitowa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma za a samu yana mu'arada da wani hadisi wanda shi ma sahihi. Domin in ya zama hadisin ba sahihi ba, to wannan la wajaha li wannan mu'aradan, kenan za a rajjaha ingantacce akan wanda yake mai rauni. To malam yake cewa fa yuhkam ala ba'dha bi annahu nasikh wa ala ba'dha bi annahu mansukh. Sai a yi hukunci da cewa shi wannan hadisin, wasu daga ciki wanda suka shafe hukuncin sai a ce musu su ne nasikh, wanda kuma aka shafe hukuncinsa sai a ce shi ne mansukh. Ya ce fama thabata taqaddumuhu kana mansukhan. Duk hadisin da aka samu shine ya zama ya fara ya gabaci ɗayan To ya zama mansukh, wato shine wanda aka shafe hukuncin. Wa ma thabata ta'akhuruhu kana nasikhan, wanda kuma ya zama shine ya zo baya baya, ya zama shine ya shafe hukuncin. Kenan wanda ya shafe hukunci da kuma wanda su aka shafe din, da wanda ya shafe hukunci da hukuncin da aka shafe. Malam yake cewa fa'idatu hadhihi al-kutub, ya ce fa'ida na su irin waɗannan littattafai, annaha takshifu lana anna sihil ahadithi min mansukhiha, tana yaye mana hadisai waɗanda aka shafe hukuncin, wanda ya shafe hukuncin daga wanda aka shafe hukuncin su. Wa huwa mimma la yastaghni anhu bahithun fi ahkami shari'a. Yace irin wannan nau'in duk wani wanda yake bincike akan abin da ya shafi hukunce-hukunce na shari'a ba zai taɓa wadatuwa da irin wannan ilimin ba. Yace idh la yumkin istinbatu al-ahkami min ghairi ma'rifati al-adillati an-nasikha min al-adillati al-mansukha. Yace domin ba za ka taɓa iya istinbati, ka ciro wasu hukunce-hukunce a cikin wasu dalilai na shari'a ba tare da ka san wannan fannin ba. Saboda wani lokaci za a iya samun dalili da za ka yi itimadi da shi, za ka kafa hujja da shi, hala an shafe hukuncin ma wannan dalilin. Kenan akan wannan malami bare zauna ya ce zai yi istinbatin wasu hukunce-hukunce ƙarƙashin nassosi waɗanda aka shafe hukuncinsu ba. Kuma shi shafe hukuncin akwai hikimomi da yawa da yasa Allah subhanahu wataala yake shafe hukunci na nassosi na shari'a ya ko ya canja su da wasu. Yace wa li ahli ilmi mu'allafatun idda fi nasikh hadisi wa mansukhihi. Yace malamai sun wallafa littafai da yawa akan annasikh wal mansukh, wato akan wannan fannin. Min ashhariha, daga cikin littafai da suka fi shahara a wannan fannin, akwai nasikhul hadithi wa mansukhihi li Abi Hafs Umar ibn Ahmad ibn Shahin al-Baghdadi, wanda yana daga cikin waɗanda suka fara rubutu a wannan fannin, wanda ya rasu hijira na shekara 358. Bayyana fihi nasku adadin min al-ahadith. A cikin littafin yayi bayani akan hadisai da yawa da aka shafe hukuncinsu. Wa ahyanan yaj'alu an-nasku muhtamilan, wani lokaci kuma yana ambatan nasku din, wannan shafe hukuncin, ala babil ihtimal, ya ce tana iya yiwuwa an shafe hukuncin kaza. Me akwai irin wannan nassosi na shari'a da wasu daga cikin malamai suna da'awa na nasku akan irin wannan hukunce-hukuncen wanda bai tabbata cewa an shafe hukuncin ba. Yace wa ahyanan yajzimu bi adamin nasqi, wani lokaci kuma zai yanke cewa wannan hukuncin ba shafe shi ba. Wa yajma'u bainal ahadith, yayi ƙoƙarin jam'i tsakanin waɗannan hadisai guda biyu. Yace wa qad tubi'a alkitabu taba'atin idda, ya ce an wallafa littafin taba'at da yawa, sun wallafa wannan littafi na shi Ibn Shahin, wato wannan littafi Nasikhul Hadisi min Mansukhi. To na biyu akwai al'itibaru fi nasikhi wal mansukhi min al-athar li Muhammad ibn Musa al-Hazimi al-Hamadani al-mutawaffa sana 584, wanda ya rasu hijira shekara 554. Ya wallafa littafi mai suna al'itibar fi nasikh wal mansukhi min al-athar, wa huwa min ajma'i ma sunnifa fi hadha al-fan. Malam ya ce yana daga cikin littafai da aka faɗaɗa bayani wanda aka wallafa a wannan fannin. Hatta qala Ibn al-Imad al-Hanbali, har Ibn al-Imad al-Hanbali yake cewa lam yusannaf fi fannihi mithluhu. Yace a wannan fannin na ilmin nasikh wal mansukh ba wallafa wani littafi wanda yake tsaran wannan ba. Wa qala as-Sakhawi, Imam as-Sakhawi yake cewa wa huwa awsa'uha, ya ce shine littafin da yafi kowanne faɗi da bayanai akan wannan nau'i na mukhtaliful hadith. Yace wa qad rattaba al-muallif kitabahu ala al-abwab al-fiqhiyya. Yace shi mawallafin littafin, wato Muhammad ibn Musa al-Hazimi, ya rattaba, ya jera Hadisan wannan littafin akan babi na fikihu. Wa takallama ala ilalil ahadithi wa darajati sihhatiha, yayi bayani akan illoli na hadisi da kuma matsayin inganci na waɗannan hadisai da ya ambata a littafin. Wa ahyanan yaruddu alqawla bin naskhi wa yajma'u bayna alhadithain almuta'aridain. Wani lokaci kuma idan aka samu wani hadisi an yi da'awa na nasko akan hadisin, to yana raddi akan wannan maganan, sai yi ƙoƙarin jam'i tsakanin waɗannan hadisai, domin akwai hadisai da za a samu la'alla wasu sun ga koya an gagara jam'i tsakaninsu, sai su yi ƙoƙarin da'awa ta nasku. To irin wannan yana raddi akan wasu maganganun, sai yi ƙoƙarin jam'i tsakanin waɗannan hadisan. Wa qad tubi'a alkitabu taba'atin idda. Mala ya ce an wallafa, an buga littafin dabo'i wanda suke masu yawa. To bayan shi akwai I'lamul Alimi ba'da rusukhihi bi haqa'iq bi haqa'iqa aw bi haqa'iqi nasikh alhadithi wa mansukhihi li Abi al-Faraj Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi al-Hanbali المتوفى سنة 597. رتبه على أبواب الفقه. إمام ابن الجوزي يا جيرا hadisai da ya kawo a wannan littafin akan babi na fiqh, wato hadisai wanda suke ya kawo su akan wannan misalai na nasikul hadithi wa mansukhihi. Yace qasidan bidhalika at-tashil wa at-taysir, ya nufi sauƙaƙe wa mutane ne wajen fahimtar waɗannan hadisan. Wastafada fihi min kitab Ibn Shahin al-mutaqaddim, amma ya amfana sosai da littafin da ya gabace shi, littafi na farko da muka fara ambata na Ibn Shahin, ala awhamin waqa'at lahu fi mawadi'a idda. Mala ya ce tare da wasu kurakurai da yayi a wasu gurare da yawa a cikin littafinsa. Yace wal kitabu matbu'un, ya ce an wallafa, an buga littafin bi tahqiqi Dr. Ahmad ibn Abdullah al-Ghumari az-Zahrani, wanda tahqiqi na Dr. Ahmad ibn Abdullah al-Ghumari az-Zahrani. Amma shi tahqiqi yayi zai shi mawallafin littafin shine Imam Ibn al-Jawzi, duk da ya ce akwai kurakurai da yayi a cikin littafin, wanda mun sha bayani akan irin kurakurai da shi Ibn al-Jawzi yake a cikin littafansa, wanda mun faɗi dalilan hakan shine rashin muraja'an malamai. Yana daga cikin abin da malamai suke yi idan sun wallafa littafi, suna ba da littafin wa malamai su duba musu. Yanzu mu duba Imam Malik, lokacin da ya wallafa littafin Muwatta, ya ce sai da ya ba wa malamai 70 cikin malaman garin Madina suka duba littafin Muwatta, bayan nan suka masa muwafaƙa a kai. Haka Imam Al-Bukhari da ya wallafa littafinsa na Sahih, ya bijiro da shi wa malamansa sun duba. Wannan yana daga cikin abin da magabata suka kasance suke yi. Shi yasa yana daga cikin ɗariƙa na kuɓuta daga kurakurai a cikin littafi, domin zan iya wallafa littafi, la'alla ko wasu kurakurai da na yi a rashin sani, ba wai da gangan ba. To amma ni idona ba zai iya ganin kuskuren ba, wani kuma in ya ɗauka zai gani. To irin wannan shi yasa malamai suke ɗauka su bayar. To shi yasa shi yana daga cikin matsalan da ya samu shine baya muraja'an malamai a cikin littafansa wanda ya wallafa na ilimin hadisi da sauransu. To shi yasa ya samu kurakurai da yawa a cikin littafan. Kuma suka ce yawanci malaminsa shine littafinsa. Yawa ya zama ya mai da littafansa su ne malaman shi, su ne kusan abin da yake ɗiban komai ba tare da ya zauna ko ya tattauna da malamai akan wasu matsaloli ba. Wanda hatta Imamu Zahabi yake cewa da ce za a ba shi shekaru irin shekarun da ya yi a duniya, ya ce da ba zai iya gyara irin kurakurai da ya yi a littafinsa ba saboda yawan kurakuran. Amma dai tare da haka Ibn Jauzi yana daga cikin malamai waɗanda suka yi hidima ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman fanni na ilimin hadisi. Tabbas ya yi hidima sosai wa sunna, kusan zai yi wuya wani fanni na ilimin hadisi face za ka samu Ibn Jauzi Ya yi ta'alifi a wannan fannin. To bayan nan sai malai yake cewa sadisu ashar kutubu gharibil hadith. Na 16 sai ambaci littafai da aka wallafa da ake ce musu garibul hadith. Su littafai wanda suke garibul hadith su ne littafai da aka wallafa su domin sharhi da bayani na wasu baƙin kalmomi ko kuma hadisai, wato ai sharhin waɗannan hadisan biktisar, ba wai littafai na sharhin hadisai ba. Yawa za su yi sharhin lafuza da suka zo a cikin hadisi waɗanda suke ma'anansu ya ɓuya daga mutane. Wato a taƙaice ana iya cewa kamar dictionary na hadisi. To wannan yana daga cikin littafai da aka wallafa wanda malaman hadisi suka yi hidima ta wannan fannin. Maimakon sharhin hadisai ga baki ɗaya, to suna sharhin su ma kalmomi na hadisan wanda su ma sun jera su akan huruful mu'jam. Yake cewa kutubu garibil hadith hiya al-kutubu allati i'tanat bi jam'i wa sharhi ma warada fil ahadith an-nabawiyya min alfazin khafiyat ma'aniha liqillati isti'maliha wa dawraniha ala al-alsun. Yace shine yake cewa kutubu garibil hadith su ne littafan da suka ba da kulawa wajen sharhin kalmomi, lafuza da suka zo a cikin hadisai wanda ma'anansu ya ɓuya daga masu karantawa saboda ƙarancin amfani da irin waɗannan kalmomin. To saboda ba yawan amfani da kalmomin kuma ba su yawan yawo a maganganun mutane, to sai ya zama ma'anoninsu sun ɓuya. To irin waɗannan kalmomin sai su ringa bayani a kansu kenan, ba wai suna sharhin hadisai ba ne, ba kowane hadisi suke sharhi ba. Kenan suna sharhin lafuza ne da suka zo a cikin hadisi, lafazin kuma ya zama lafazi ne wanda yake ghamid, wanda ya ɓuya daga sanin mutane. Ba ana nufin sanin wayanda suke awam ba, a'a, wayanda suke mafiya yawan masu hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce awam ne, awam kan kusan kalmomi da yawa ya buye daga sanin su. Yake cewa fa'idatu kutubil gharib, fa'ida na irin waɗannan littattafai din, ya ce annaha tu'na bi sharhi ma'ani al-alfaz al-ghamida min al-ahadith. Yace suna ba da kulawa sosai wajen sharhin ma'anoni na lafuza da suka buya a cikin hadisai. Wa hiya al-khutwatu al-ula fi sabili fahmi ma'na al-hadith. Yace ita ce mataki na farko wajen fahimtar ma'anan hadisi. Yanzu duk wanda yake so ya fahimci ma'anan hadisi, dole sai ya fahimci lafuza da suka zo a cikin wannan hadisin. Wastinbat al-ahkami minhu, da kuma ƙoƙarin mutum ya fitar da wasu hukunce-hukunce daga wannan hadisin. Hakan ba zai samu ba in bai san ma'anan wannan hadisin ba, ko kuma ya zama akwai wasu lafuza da ma'anansu ya ɓuya bai sani ba a cikin hadisin. Ya ce wala'allahu min al'asir ala ɗalibin ilmi an yarwi ma la yafhamu aw yanqula ma la yuhsinu ada'ahu. Yake cewa yana da abu ne mai wahala sosai ga ɗalibin ilimi ya rawaito abin da bai fahimta ba, ko kuma ya nakalto abin da shi ɗin bai iya bayar da shi ba, kuma ta yaya shi zai iya rawaito shi? Domin ƙarshe wajen rawaitowan sai ya yi kuskure saboda bai fahimci abin da zai rawaito ba. To irin hakan sai ya kai shi zuwa ga yin kuskure. Malam yake cewa wal kutubul musannafa fi gharibil hadithi kathiratun min ashhariha. Malam ya ce littafai da aka wallafa a wannan fannin suna da yawa, amma akwai daga cikin wanda suka fi shahara, akwai garibul hadith li Abi Ubaid al-Qasim bin Sallam al-Harawi. Akwai littafin da ake ce masa garibul hadith na Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam, wanda ya rasu hijira shekara 224, wa huwa min anfasi wa aqdami ma ulifa fi fannil gharib. Malai yake cewa yana daga cikin littafin da suka fi muhimmanci da wanda suka fi jimawa a wannan fannin. Illa annahu ma si'atihi fatahu al-kathir min al-alfaz. Yace tare da Yalwa na littafin da yake da shi, wato ya faɗaɗa sosai wajen kawo kalmomi da yawa na hadisai wanda suke baƙin kalmomi, amma akwai abubuwa da yawa da suka kubce masa, bai kawo ba a cikin littafin, saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Yake cewa sha'anuhu sha'ana mu'zamil kutubil mutaqaddima. Yace kaman ɗabi'a ne littafai da aka fara wallafa a kowane fanni, za a samu malamin da ya fara buɗe wannan ƙofan na rubutu a wannan fannin, dole za a samu wasu hadisai da yawa sun kubce masa, ko wasu abin da ya shafi wannan fannin ya kubce masa, amma kuma yana da falala na rigayen kowa zuwa ga wannan rubutu a wannan fannin. Tunda ya rigaye su zuwa ga rubutu a wannan fannin, to zai zama kaman shine uba ga duk wanda zai yi rubutu bayan shi, saboda dukkansu za su yi ƙari akan abin da yi ne. Yace sha'anu sha'ana mu'zamil kutubil mutaqaddima allati tad'u al-labinatul ula fi fununil ilm, wanda su ne suke sanya tubali na farko a duk wani fanni na ilimi. Yace na biyu akwai alfa'iqu fi gharib al-hadith li Abi al-Qasim Jarullah Mahmud Ibn Umar az-Zamakhshari, wanda ya rasu hijira shekara 538, wanda shine mai littafin al-Kashshaf, littafin tafsiri al-Kashshaf, wannan Imam az-Zamakhshari. Yace ishtamala ala ma sabaqahu min tasanifi fil gharib, wanda ya shi ma ya ƙunshi kalmomi da yawa, lafuza da yawa da ya bayani akan lafuza na hadisai, wanda ya sharhin su kamar yadda dai wanda suka gabace shi suka yi. Na uku akwai an-nihaya fi gharib al-hadith wal athar li Majduddin Abi Sa'adat al-Mubarak ibn Muhammad al-Jazari al-ma'ruf bi Ibn al-Athir. Akwai littafin an-nihaya fi gharib al-hadith wanda na Imam Abu Sa'adat Imam Ibn al-Athir, wanda ya rasu hijira shekara 606. Mala yake cewa wala alla hadha al-kitab yu'addu ajma'u wa ashmalu kitabin ulifa fil gharib ma husni at-tansiqi wat tartib. Yace wannan littafin zai kasance shine littafin da yafi kunsan mafiya yawan abin da aka wallafa a fanni na ilimin gharibul hadith, wato ya ƙunshi mafiya yawan kalmomi na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da kuma kyautatawa da yi wajen tsara littafin da jera su waɗannan kalmomi ɗin. Bala ya ce wa kullu hadhihi alkutub matbu'a wa mutadawala, wace dukkan su an buga littattafan kuma suna yawo tsakankanin al'umma, duka akwai su, amma babu wanda ya kai na ƙarshen shahara. An-nihaya fi gharib al-hadith na Imam Ibn al-Athir, wanda littafi ne mai mahimmanci sosai. Yana da kyau a ce ɗalibin ilimi ya mallaki irin waɗannan littafai ɗin, wanda yana da kyau mutum kamar wannan nau'i da muka karanta da wanda suke gabaninsa, yana da kyau mutum a ce yana da koda ɗaya daga cikin littafan domin ya ga irin yadda malamai suke kawo misalai na waɗannan hadisai ɗin, su yi bayani akan irin waɗannan kalmomin. Wanda na so a ce da na zo da littafin mun duba mun ga yadda malamai suke yi, yadda musamman kama an nihaya fi garibil hadith na Ibn al-Athir, yadda zai ambaci kalma a ciki ya kuma yi sharhin wannan kalma ɗin. To wannan zai taimaka sosai wa ɗalibin ilimi, ko da mutum bai mallaki littafin ta hanyar saya ba, yana iya downloading ɗinsa, zai iya ganin duka wannan misalai da suke kawowa. To shine malam yake cewa sabiu ashar, na 17, ya ce kutubu asbabi wurudil hadith, littattafai da aka wallafa domin sanin sababin zuwan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokaci zai ambaci hadisi, hadisin da zai ambata la'alla amsa ne ga wani tambaya da aka yi masa, domin hakan yana ƙara sa mutum ya fahimci cikakken ma'ana na hadisi. Idan ka san sababi, idan hadisin ya zama yana da sababi al-wurud.
Misali kaman hadisin huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu, cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan ruwan teku, sai yake cewa ai huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. An tambaye shi akan wanda asalin hadisin ya fa wasu ne suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suna hawa kan jirgin ruwa, kuma in za su hau kan jirgin ruwan nan ba wai za su tanadi ruwa mai yawa ba ne wanda za su ringa sha, domin ruwan teku ruwa ne wanda yake mai gishiri, ba za su iya shansa ba. Saboda haka za su riƙe ruwan da za su ringa sha. To amma idan suka ce kuma ruwan da suke sha ɗin, in suka ce za su yi komai da komai da shi, za su yi alola da shi, to fa ruwan wajensu zai ƙare, kuma za su ji ƙishin ruwa, kuma ba za su iya shan ruwan teku ba. Shine sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shin za su iya yin alola da ruwan teku? Shine sai ya ce musu huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Yace ai duk ruwansa mai tsarki ne, kenan za ku yi yin alola da shi. Kuma sai ya ƙara musu da wani hukunci cewa alhillu maitatu, ko da wani abu ya mutu a ciki wanda yake a ciki yake rayuwa, sai ya mutu a cikin ruwan wanda ba waje yake rayuwa ba, shi ma ya halatta a ci wannan nama. To irin wannan yana da kyau sanin sababi na wurudul hadith, ya kasance da Allah ya zo ko da sababi ko babu sababi. Akwai hadisan da suka kasance ba su da sababi, akwai kuma hadisin da yake da sababi. To hakan zai ƙara ba ma mutum dama ya fahimci asalin cikakken ma'ana na hadisi. Wani lokacin ba zai sa ya afka cikin kuskure ba wajen sharhin hadisi ko ambaton ma'ana na hadisi. La'alla ya kasance hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi akan wani lokaci wani ya aikata wani abu, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ambaci hadisin akan shi lokacin saboda abin da yi. Yake cewa kutubu asbabi wurudul hadith hiya kutubun tabhathu anil asbabi da'iya ila dhikri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alhadith awwalan. Yake cewa littafai da suke ambatan sababi na hadisi, ya ce su ne littafan da suke bincike akan sabuba da ya sanya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci hadisi a farko. Yace wa hadha sababu qad yakunu su'alan warada ala annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace yana iya kasancewa tambaya ne aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qad yakunu haditha, wani abu wani lokacin kuma wani abu ne yake iya faruwa, wani abu ya afku, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wannan hadisin. Fa yaqulu an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-haditha bi sababihi aw bi sababiha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hadisin saboda tambaya da aka masa, ko kuma saboda wata haditha da ta faru, wato wani abu ya afku, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ambaci wannan hadisin. Yace fal ahadithu sadira anin nabi sallallahu alaihi wasallam imma an takuna sadira ibtida'an bi ghairi sababi. Yace hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko dai su kasance ya ambace su ba tare da wani sababi ba, wa imma an tasdura bi sababi su'alin aw haditha, ko kuma su kasance ya ambace su ne saboda wani tambaya da aka masa ko kuma wata hadisa da ta auku. Fa hadha huwa ma yakunu lahu sababu wurud. Malam yake cewa irin wannan hadisai su ne hadisai da suke kasancewa suna da sabab na wurud. Yace wa limarifati sababu wurudil hadithi fawaida kathira. Malam yake cewa sanin sababi na zuwan hadisi ya da fa'ida da yawa. Minha annahu yu'inu ala husni fahmi alhadithi wa husni fiqhihi. Yake cewa yana taimakon ɗalibin ilimi wajen kyan fahimtan hadisi da kuma ya samu fahimta mai kyau ga shi wannan hadisin. Famarifatul mulabasati allati warada alhadithi liajliha muhimma hatta la yahsula khata'un fi fahmihi aw tanzilihi ala ghairi mahallihi. Mala yake cewa sanin sababin Da yasa aka ambaci hadisi yana da mahimmanci. Yana da mahimmanci ya san sababi da yasa aka ambaci hadisi, saboda kar wani kuskure ya afku wajen fahimtar hadisin, ko kuma ya zama na cewa ya sauke hadisin ba a mahallinsa ba. Kenan ya zama ya ɗora shi akan wani hukunci wanda kuma ana iya samun misalin illa. Yanzu ana iya samun hadisi ya zo, wani ne ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abu kaza, sai aka zo aka samu irin nafsin illan ya faru da wani, to kenan shi ma za a yi kiyasin hukuncin a kansa, tunda illan nasu iri ɗaya ne. Ya ce wa ala sabilil mithal, ya ce a misali a nan malam zai ambaci wani misali na wani hadisi, yake cewa faqad rawa Jabir ibn Abdullahi radiyallahu an, ya ce Jabir dan Abdullahi ya rawaito hadisi an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama annahu qal, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa laysa minal birri as-sawm fi safar, baya daga cikin da'a ma Allah subhanahu wataala yin azumi cikin tafiya. Lokacin da mutum yake halin tafiya, cewa ba da'a ba ne mutum ya ce zai yi azumi. Kenan abin da yafi kamata shine ya ajiye wannan azumi. To irin wannan wani sai ya ce to ai kuma an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yayi azumi a halin tafiya, to ya kenan? To a nan abin da zai abu mai muhimmanci a nan shine mutum ba zai yi da'awan nasku ba, domin abin da zai yi ƙoƙari shine ya yi ƙoƙarin jam'i tsakanin hadisan, tunda an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Nan kuma yana nuna cewa baya daga cikin da'a kyawawan ɗabi'u mutum ya yi azumi a halin tafiya. To yana da kyau mutum ya san sababi na hadisin. Yake cewa qad ashkala hadha alhadith ma'a ma thabata anhu sallallahu alaihi wasallam annahu sama fi safar, lakin hadha al-ishkal yanzahu idha urifa sababu wurudi alhadith. Yace sai dai wannan iskalin zai kawu idan mutum ya san sababi na wannan hadisin. Yace wa huwa anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kana fi safari. Yace dalilin zuwan wannan hadisin shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance wani lokaci cikin wata tafiya, fara'a zihaman wa rajulan qad dhullila alai, yaga cincirun da mutane, taron mutane, ga wani mutumi an masa inuwa. Faqala, sai Annabi yake cewa ma hadha, wannan kuma waye haka? Qalu sa'im, aka ce ai mai azumi ne. Wato azumin ne a lokacin ya galabaitar da shi sosai, ya kai ma har sai da a lokacin aka yi masa inuwa, wato ana ta yayyafa masa ruwa domin ya dan samu sauƙi. Faqala laysa min albirri as-sawmu fi safar. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa baya daga cikin da azumi a halin tafiya, a lokacin da azumin zai iya wahalar da mutum ya galabaitar da shi. Kenan ba da'a ba ne yayi azumin. Abin da ya kamata haƙƙinsa shine ya sha ruwa. Kenan akan wannan wanda yake yin azumi baya galabaitar da shi, babu laifi dan yayi. Amma wanda yake yin azumi, azumi yana galabaitar da shi sosai, yana kai shi zuwa ga wani irin yanayi, la'alla wani ma ya yi ta suma. To irin wannan ba da'a ba ne azumi a wannan halin tafiya. Yake cewa fa bi ma'rifati sababi wurudil hadithi fuhima ma'anahu. Mala ya ce nan sanin sababin ya sa mun fahimci asalin cikakken ma'ana na wannan hadisin. Wa anna siyama fi safari la yakunu min albir, baya daga cikin da'a ma Allah ka wahalar da kanka. Shi yasa wahalar da kai ba wai da'a ne ma Allah subhanahu wataala mutum ya ta'azabtar da kansa ba. Da'a ma Allah subhanahu wataala shine kai abin da Allah ya halatta ma, abin da Allah ya haramta ka bari. Ya wannan shine da'a ma Allah. Yanzu wani zai yi tunanin da'a ma yana daga cikin da'a ma Allah ya haramta ma kansa abubuwa na jin daɗi a duniya wanda Allah ya haramta masa, wanda kuma ba da'a ba ne. Yawa Allah ya baka dukiya ka ci daga dukiyar. Yawa abin da ake so ka ci halal, ka guje ma haramun. Amma ba mutum Ya ta azabtar da kansa ya ce ai yana gudun duniya, wannan baya daga cikin da'a ma Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya baka saboda ka ci ne, ba ya baka saboda ka riƙe ba ko kar ka ci ba. To shi yasa yana da kyau mutane su fahimci wannan a shari'a. Shari'a ta zo da abubuwa wanda suke masu sauƙi, ba wai masu kunci ba. Shi yasa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi ranar Juma'a yana huɗu ba, ya ga wani mutumi ya je can a tsaye a cikin rana, ga inuwa amma shi ya je rana ya tsaya. Sai ya tambaya, wannan kuma waye ne? Aka ce ai Abu Isra'il ne. Ya yi bakance ma Allah akan ba zai yi magana ba, kuma ba zai zauna ba, kuma ba zai shiga inuwa ba, wato zai tsaya a rana. Shi yana ganin hakan ɗa'a ne ma Allah, ya wahalar da kansa ya shiga rana, kuma kar ya zauna, kuma ya yi azumi, kuma ba zai yi magana ba. Abin bakancen da ya ma Allah ke. Nazara Allah ya nazara ay yasuma wala yatakallam wala yajlis wa yaqum kuma wala yastazil. Ba shiga inuwa, ba zama, ga azumi, duka wannan shine wala yatakallam, ba magana. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza ku umurce shi ya nemi guri ya zauna, kuma ya shiga inuwa, kuma ya yi magana, kuma ya cika azuminsa. Tunda azumi da'a ne ma Allah, to wannan azumin ya cika shi. Amma batun ba zai shiga inuwa ba, wannan ba da'a ba ne ma Allah. Shi yasa ka zo masallaci ga inuwa, sai ka shiga inuwa. Amma kar ka ce za ka azabtar da kanka ka shiga rana, rana tana azabtar da kai, ka ce ai da'a ne, wannan ba da'a ba ne ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maza maza ku umurce shi ya shiga inuwa, kuma ya zauna, kuma ya cika azuminsa, kuma ya yi magana. Domin baya daga cikin da'a ma Allah ka yi bakance cewa ba za ka yi magana ba, to me a ciki? Ka yi bakance ba za ka yi magana ba, nan ba aikin da'a ne ma Allah ba. Yake cewa wa anna siyama fi safari la yakunu min albirri idza balaga bil mar'i min aljuhdi wal mashaqqa. Cewa yin azumi a halin tafiya ba da'a ba ne ma Allah in har ya kasance bawa yana shiga wani hali na kunci, ka hali zalikar rajul, kaman halin wannan mutumin. Mutum ya zo ya zauna a yi ta yayyafa masa ruwa yana azumi, kuma ya yi a halin tafiya. Nan muna magana halin tafiya ne, ba mutum yana zaune a gida ba. Yace wal kutubul mu'allafa fi ma'rifati asbabi wurudil hadithi qalila raghma ahammiyatiha. Malam yake cewa littafai da aka wallafa a wannan fannin ba su da yawa, tare da cewa fanni ne mai mahimmanci sosai. Yace wa minha, daga cikin littafai da aka wallafa akwai ma allafahu al-imam Abu Hafs Umar ibn Ibrahim al-Ukbari al-Hanbali. Akwai littafin da Abu Hafs Umar ibn Ibrahim al-Ukbari ya wallafa, al-Hanbali ya wallafa a wannan fannin, wa huwa awwalu mu'allafin fi hadha al-fan wa lam yasilna minhu shay. Malam yake cewa shine littafi da aka fara wallafa a wannan fannin, amma babu wani abin da ya riske mu kuma daga cikin littafin, wato kusan littafin gabaki ɗaya ya ɓace, ba a same shi ba. Amma ya wallafa littafi a wannan fannin, ta yanda aka san yayi ɗin shine malamai sun ambaci littafin a cikin littafansu yau, amma ba a samu littafin ba, babu shi, amma sun ambata. To ambatan ya nuna cewa littafin akwai, sai dai wasu zamaninnuka da suka wuce aka neme shi kuma aka rasa shi. To na biyu ya ce akwai littafi mai suna Alluma fi asbabi wurudil hadith lil Hafiz Jalaluddin Abdurrahman ibn Abi Bakr As-Suyuti, jama'a fihi 98 hadithan, wanda Imam Suyuti ya wallafa wannan littafi Alluma fi asbabi wurudil hadith, wanda ya saka hadisai guda 98 a ciki, murattaba alal kutubi wal abwabil fiqhiyya. Ya jera hadisan akan littafai na fiqhu, wato zai kawo kitabus sala, ya kawo kitabut tahara, kamar yadda yawanci littafai na fiqhu da shi suke farawa. Suna fara da littafi na at-tahara, Bayan tahara sai kuma kitabus salah, bayan nan su kawo kitabu az-zakati, haka dai. To yake cewa lil Hafiz Jalaluddin Abdurrahman, ya ce afwan, murattaba ala al-kutub wal abwab al-fiqhiyya, wa tariqatuhu annahu yuridu matn al-hadith awwalan mahdhuf al-isnad. Abin da yake yi na farko shine zai koro matanin hadisin tare da shafe isnadinsa, illa rawihi min as-sahaba, sai dai kuma zai ambaci sahabi. Yawa, zai ambaci sahabin da ya rawaito hadisin, zai ambaci sahabin da ya rawaito hadisin, ko kuma ya ambaci tabi'i da ya rawaito hadisin daga sahabin. Domin wani lokaci akwai hadisin da inda aka ambace shi, ambatansa da sahabin kawai ba zai ba da ma'ana cikakken ma'ana ba. La'alla zai kasance wani tabi'i ne ya rawaito kissan, zai ce mun je wajen sahabi wani, muka zauna a gurinsa tsawon lokaci kaza, sai ya zo yake ba mu labari akan cewa wata rana sun kasance tare da manzo Allah sallallahu alaihi, misali irin wannan. To irin wannan hadisin kai tsaye ba za ka ambace shi kawai daga sahabin ba, dole za ka ambaci yanayin yanda hadisin ya zo. To za a buƙaci ka ambaci sunan wannan tabi'i din. To saboda haka irin wannan, amma abin da ya shine ya shafe isnadi ga baki ɗaya. Yace thumma yadhkur ba'da zalika sababu wurudil hadith. Bayan ya kawo hadisin sai ya ambaci sababin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci hadisin. Yake cewa ma azwi jami'ir riwayati ila masadiri hal asliya min kutubis sunna. Kuma zai ambaci littafan da aka fitar da hadisin daga cikin littafai na hadisi. Misali, in hadisin yana cikin Mustadrak na Hakim, zai ambace shi. Hadisin yana cikin As-Sunanul Kabir na Imam al-Baihaqi, zai ambata. Zai ce wannan hadisin an fitar da shi a cikin littafi kaza da kaza da kaza. Yace wa kitabu Suyuti kitabun nafis. Yace littafi ne wanda yake mai amfani sosai, yana da fa'idodi da yawa. Walakinahu lam yutimmahu, sai dai fa bai kammala littafin ba. Kama zakarahu Ibn Hamza ad-Dimashqi fi muqaddimati al-bayan wa at-ta'rif al-ati dhikruhu, wa kitabu Suyuti matbu'. Kama yadda shi Ibn Hamza ya ambata a cikin littafinsa al-bayan wa ta'rif, wanda malam zai ambace shi a gaba. Domin yawanci wani lokaci abin da yasa ake samun irin wannan giɓin shine mutuwa. Malami zai fara wallafa littafi, sai kuma mutuwa ya zo ya riske shi bai kammala ba. Kamar yadda wannan yana daga cikin sha'ani littafai da yawa daga magabata da suka fara wallafa shi, amma fawafathumul maniyya, haka mutuwa ta zo ta riske su, wasu ya su zo su ɗaura akan abin da su waɗancan suka yi. To shine yake cewa bai kammala littafin ba, kamar yadda shi wannan Ibn Hamza ad-Dimashqi yake ambata a muqaddimansa da yana littafinsa Al-Bayan wa Ta'rif, wanda malam zai ambace ce littafin a gaba. Sai kuma na uku shine Al-Bayanu wa Ta'rif fi asbabi wurudil hadithi ash-sharif li Ibrahim ibn Muhammad الشهير بابن حمزة الحسيني الحنفي الدمشقي. Na shi wannan malamin Albayan wa Ta'rif na shi Ibn Hamza al-Hanafi ad-Dimashqi, rattabahu hasba huruf al-mu'jam, ya jera hadisan da suke cikin littafin akan huruful mu'jam, muqtasiran ala matnil hadith, kawai zai faɗi matanin hadisin ne, duna rawihi min as-sahaba, kenan ba zai ambace sahabi ba ma, kawai matanin zai ambata. Wa huwa min al-mu'allafat an-nafi'a al-mufida al-wasi'a fi hadha al-ilm. Yace yana daga cikin littafai da aka wallafa masu amfani, masu muhimmanci a wannan ilimin. Kama ya qulu Doktor Abu Shahba, wal kitabu matbu' mutadawil. Yace kamar yadda ɗaya daga cikin malamai da suka yi rubutu a wannan fanni na ilimin hadisi yake ambata, kuma ya ce littafi ne wanda an buga shi, yana nan yana yawo a tsakankanin al'umma. To bayan nan malam sai ya kawo nau'i na 18, shine kutubul ahadithi al-qudusiyya, Littafai da aka wallafa na da suka yi bayani akan al-hadithul qudusi, hadisai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake roito su, yana isnadin su zuwa ga Allah subhanahu wataala, yace qala Allah ta'ala, ko kuma yace ya rawaito fi ma yarwihi anillahi subhanahu wataala, irin hadisai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga Allah subhanahu wataala, kenan wanda maganan Allah ne, hadisan maganan Allah subhanahu wataala ne. Duk da insha Allah idan muka zo bayani akan wannan nau'in za mu yi bayani akan bambanci tsakaninsu da Alƙur'ani. Duk da hadithul qudusi maganan Allah ne, Alƙur'ani ma maganan Allah subhanahu wataala ne, amma suna da bambanci. Wanda insha Allah za mu dakata a nan. Karatu na gaba za mu ci gaba da kan athaminu ashara kutubul ahadithul qudusiyya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Wa alaikum assalam.
Shi Ibn Jauzi dangane da abubuwa da aka samu na kurakuransa,
Eh.
wane matsayi malamai suka ajiye shi dangane da maganganunsa?
A Imam Ibn al-Jawzi yana daga cikin a'imma wanda an yi itimadi da maganganunsa akan mafiya yawan masail na hadisi. Da abin da yake faruwa da shi na kurakurai, wannan yawanci malamai sun yi ishara zuwa gare shi, musamman wanda suka yi ta haƙiƙin littattafansa, suna ishara zuwa ga wannan kurakuran cewa a guje su. Misali a cikin littafin za a samu ya kawo wani abu, wani abin ya saba ma istilahi na malamai misali, ko kuma hanyar da malamai suke bi wajen yin hukunci ma hadisai. Misali wani a samu matsalan ba haka malamai suke bin ta ba, ko kuma ya ambaci wani abin da ya saba wa malamai gabaki ɗaya a kai, ko kuma ya yi kuskuren da bai kamata a ce a samu irin kuskuren ba. Misali kaman ambatan sahabbai da ya yi a cikin wasu littafansa, wanda ya ambaci ya yi kuskure wajen ambatan sahabi, wanda kuma littafi ne da ya wallafa shi akan wani fanni daban, amma sai ya ambaci sahabbai a cikin littafin, wanda kuma bai kamata a ce ya yi irin wannan kuskuren ba. Saboda shi rashin sanin sahabi, wani zai yi kutse cikin sahabin ya faɗi wasu munanan maganganu a kansa, wanda kuma yana daga cikin aƙida ta salaf shine mutum ya kame daga dukkan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yaqulu fihim illa alkhair, ba za ka faɗi wani magana a kansu ba sai abu da wanda yake na alkhairi, alkafu amma sawi'ihim, alkafu amma shajara bainahum, duka irin waɗannan. To ambatan sahabi cikin gurin da bai kamata ka ambace shi ba, za ka sa wani la'alla ya yi itibari da wannan, da wasu kurakurai haka dai da suke faruwa. Amma dai fil jumla yana daga cikin manya-manyan malaman hadisi, ya yi hidima wa hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kawai akwai masail da ba a son ɗalibin ilimi yana yawan kutse a ciki, ko kuma littafan da ɗalibin ilimi zai ringa yawan ruju'i zuwa gare su, sai tare da ruju'i zuwa ga malamai. Wato yana da kyau duk wata matsala mutum ya ringa komawa zuwa ga malamai saboda tsoron afkawa cikin kuskure shi ma. Yasa za ga malamai, malami wanda yake mujtahid ne, ya kai matakin ijtihadi, amma kuma me saboda tawadu da kuma tsoron irin wannan kuskuren kar ya afka a ciki, in ya wallafa littafi zai bayar a duba littafin, ba don kuma saboda la'alla iya samun akhta a ciki. Yasa daga ko Sheikh Salih Al-Uthaymin, ko littafai da yawa da Sheikh Ibn Baz ya masa taqdim, zai karanta, za a karanta masa littafin ya ji daga farko har ƙarshe. In akwai wani abu na ta'aliki a kai yayi, in akwai wani abu na gyara ya faɗa, in kuma babu yayi yabo akan littafin, kuma sai ya bada dama a buga littafin, saboda amana ce ta ilimi. Na'am. Wa alaikum assalam.
Ala wannan Zamakhshari nan shi ne ɗan bidiya ne?
Eh, mu'tazili ba? Eh, yana da aqida ta itizal, yana daga cikin manya-manyan malaman mu'tazila wanda suka rawaja aqida ta itizal.
Na'am.
Ala ko ni asar da ake rawaitowa daga Sayyidina Umar, ban san ingancin shi ba, nake so in tabbatar. Cewa lokacin da yake khalifa ya ce ya kamar an hakaito yakan ce saboda na nuna kamar zuhuda, yakan ce na sani za a gasa abu a more a ji daɗi, amma saboda yanayi ne da gudun duniya ne, ya ce sai a gidan shi a yi abinci da man kaɗai kawai da sauransu. Sai yana itimadi da ayan da Allah ke ce wa yawma yu'radu allazina kafaru 'ala an-nari azhabtum tayyibatikum, yake ba da wannan labarin. Wai tsoron wannan sai ya sa shi ma ɗin yake kamewa da haka. To ban san ingancin wannan, na ji ya ka tafsiri na suratul Ahqaf.
Yana daga cikin wato wani lokaci musamman ga shi shugaba. Shi shugaba abin da aka fi so shine ya ringa fi ba da ihtimaminsa akan wanda yake shugabanta. Shi kuma Sayyidina Umar tabbas yana daga cikin misalai da ake yawan kawo shi akan wannan. Kuma yana yi ne a matsayinsa na shugaba. Misali shi ba zai ji daɗi ba, amma wanda yake shugabanta suna wahala. Yawa kamata ya yi su su ji daɗi saboda duk maslaha.